Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Anti Uwani ta ce, "To bari ki ji, girman kanki na banza, kyan da kike gani kina da shi ba banza ba ne, in dai baki samu soyayyar miji ba, don haka kar ki ƙara kuskuren zuwa gidan nan, tunda dama ba zuwa kike yi ba, to kar ki sake zuwa." Hajiya kuwa bata ce komai ba. Sultana da idanuwanta ya jajawur da kuka, ta miƙe ta yi hanyar waje. Aimana kuwa ranta ya ɓaci, don da ita ce yau aka yi ma haka, wallahi ba za ta yadda ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ta san bambancinta da Sultana kenan, ita haƙuri gare ta. Da sauri Sultana ta shiga mota tana kuka. Aimana na shigowa ta ja mota da gudu suka bar gurin. Driving take kamar za su tashi sama. Suna zuwa gida ta fita kai tsaye bedroom ɗinta ta shiga ta faɗa kan gado tana kuka. Aimana ce ta shigo ta zauna inda take. Sultana dagowa ta yi tare da cewa, "Aimana, na shiga uku, ban san inda zan sa raina ba. Aimana, rabuwa ta da Habib alkhairi ne." Kuka mai ƙarfi ta saki. Aimana tausayi Sultana ya kama ta. Don yau irin maganganun da aka yi ma Sultana ta yi shiru, idan ita ce ba za ta taɓa yadda ba wallahi. Aimana ta ce, "Ki yi haƙuri, ki bar ma Allah komai. Sultana, don dangin Habib ba su son ki, ai mai sauƙi ne akan a ce Habib ne ya juya miki baya. Yanzu abu ɗaya za ki sa a ranki shine ki cire miskilanci, ki shirya ansar mijinki hannu bibbiyu." Sultana idonta na hawaye ta ce, "Amma kin san hakan ba abu bane da zan yi lokaci ɗaya. Aimana, rabuwa da Habib zai fi min. Idan ya sake ni zan bar ƙasar nan. Zan ma Daddy magana ya maida ni karatu ƙasar Italy." Aimana ta yi shiru sannan ta ce, "To yanzu dai ki yi sallah, gashi ana kiran sallar Magrib. Sai ki kwanta ki ɗan nutsu kafin Momi ta shigo." Aimana fita ta yi. Sultana ta yi sallah, tana zaune Momi ta shigo. Sultana na ganin ta ta miƙe da sauri tana kuka ta rungume ta. Momi murmushi ta tare da cewa, "Sultana, lafiya? Kukan meye kike yi?" Sultana cikin muryar kuka ta ce, "Momi, ba komai, na yi missing ɗinki ne kawai." Zama Momi ta yi tare da cewa, "Wannan ramar fa. Sultana, anya kina da lafiya a jikinki?" Sultana ta ce, "Lafiya lau Momi, na yi fever ne amma na ji sauƙi." Momi ta ce, "Kai, amma kin sha jiki. To ya Habib ɗin, wannan satin yake ƙarin aure ko?" Sultana ta ɗaga kai alamar eh. Momi ta ce, "To Sultana, na san kina da haƙuri, amma zan ƙara cewa ki ƙara yin haƙuri. Kin ji?" Sultana ta ce, "To Momi, amma ina da magana da ke. Momi, ina cikin damuwa." Momi ta miƙe tare da cewa, "Yanzu wanka zan yi, in na huta na ji, ki bari sai gobe kafin na fita. Ai za ki kwana biyu ko?" Sultana ta ce, "One month zan yi." Momi ta ce, "Okay, kin ga muna da time." Ta faɗi tare da fita. Sultana sallah ta yi ta hau kan gado tana tunanin duniya. IG ta hau, ta gana ta ɗora pics ɗin Habib da Asra, hawaye ne ya soma bin fuskarta, ganin cewa tunda ta zo Habib bai ko kira ta ba. Shiru ta yi ta kashe wayar, zuciyarta ta ji tana bugawa da ƙarfi. Miƙewa ta yi tsaye, ta ji jiri na son ka da ita. A hankali ta fita bedroom ɗin. Bedroom ɗin Daddy ta shiga, ta buɗe wurin da yake ajiye drugs ɗin shi. Maganin bacci ta kwaso da yawa, saboda daddyn su dama mutum ne mai yawan tari. To ko da yaushe yana ajiye magani a tare da shi. Ta koma ɗaki, kwalba ɗaya ta sha wanda hakan ya yi mata ƙarfi. Cikin abin da bai fi minti 10 ba, bacci ya gaba da ita. Da ƙyar ta iya farkawa sallar asuba. Bata ƙara tashi ba har 12 ta yi. Bude ido ta yi, ta miƙe tare da shiga toilet ta yi wanka. Ta saka kaya. Falo ta sako, Aimana na kallon Zee World Time ɗin suna yin ganga. Zama Sultana ta yi, Aimana ta ce, "Yau kin samu bacci, na san kin ɗan ji sauƙi." Sultana ta yi murmushi tare da cewa, "Na ji sauƙi, Aimana." Kallo sosai Sultana ta yi, duk yinin ranar ta ji sauƙin damuwa. Fim ɗin ya yi mata daɗi. Suna gamawa suka fara wani. Sultana Alhamdulillah, yau dai ba ta tare da damuwa. Har dare yayi, Momi ta dawo. Suna zaune Momi ta ce, "A, yau Sultana ce a falo har tana kallo?" Momi ta faɗi tare da murmushi. Sultana ta ce, "Momi, sannu da zuwa." Momi ta amsa tare da shiga ciki. Wanka ta yi ta fito ta ɗan yi kallo, sannan ta je ta kwanta. Sultana da Aimana su ma suka je suka kwanta. Sultana na shiga ta kwanta ta ji damuwa ya dawo mata sabuwa. Hannu ta sa ta jawo maganin baccin ta sha again kwalba ɗaya, nan bacci ya ɗauke ta. Habib kuwa yau suka iso Kedi cikin dare aka kawo amarya. Gida sai murna ake, ana sa kiɗe-kiɗe, amma babu wanda ya sanar da Habib cewa Sultana ta zo. Washe gari gidan su Habib ya ɗauki mutane, motoci ke ta shigowa, Habib sanye da white shadda tare da babbar riga. Decorating ɗin gidan aka yi, walima suka yi kamar party, kiɗe-kiɗe kawai ke tashi cikin gidan. Abinci babu kalar wanda ba a ci ba, farin ciki zama fuskar Habib, su Najima kuwa sai kaiwa da komowa suke, maza da mata. Hajiya baƙi har sun mata yawa. Sultana sai 12 ta farka, wanka dai ta sauko falo, da yake weekend ne, Momi na kicin tana ta yi ma masu aiki faɗa saboda rashin kula da kicin yadda ya kamata. Sultana gaishe da ita ta yi ta dawo falo ta zauna. Kallo ta daɗa har ta kai 2, sallah ta ta dawo kan dining, abinci kaɗan ta ci, har Momi na faɗa saboda rashin cin abinci. Aimana kuwa tun 10 ta je wurin ƙawarta, around 2 yaya zai ta kira Sultana. Da farko kamar ba za ta yi picking ba, amma sai ta yi. Muryar Zai ta ji tana cewa, "Sultana, Abba ke son ki zo an jima da la'asar." Sultana ta ce, "Lafiya dai yaya Zai?" Zai ta ce, "Lafiya lau Sultana, kar ki damu. Kin san gidan?" Nan Sultana ta gane Zai bata san abin da ya faru ba. Sultana ta ce, "Eh." Sallama suka yi. Bayan ta yi sallar la'asar cikin purple lace ta shirya, ƙamshin jikinta kawai ke tashi. Surar jikinta duk ta fito saboda yadda kayan ya amshi jikinta. A tsorace ta nufi gidan su Habib. Parking ta tun daga waje ake jin kiɗe-kiɗe. Sultana a hankali ta shiga, time ɗin wurin ya cika da mutane. Kallo kanta ya dawo saboda yadda ta yi kyau. Wasu sai tambaya suke wace ce. Tun daga nesa Habib ya hango Sultana, miƙewa ya da niyyar zuwa inda take. Asra ta riƙo hannun shi tare da cewa, "Yau rana ta ce, ba nata ba." Komawa ya zauna. Sultana kuwa ta yi tsaye saboda bata san inda za ta nufa ba, duk a tsorace take. Su Najima ne suka zo wucewa, wani kallo suka yi mata daga sama har ƙasa, suka ja tsaki suka wuce. Sultana hanyar falon ciki ta yi. Sanda ta isa, dam yake da mutane. Su Anti Uwani sallama ta yi suka jiyo. Anti Uwani ce ta fara cewa, "Me ya kawo ki? Me kika zo yi?" Zai ce ta shigo tare da cewa, "Anti Uwani, baki gane ta bane? Sultana ce matar Habib." Anti Uwani ta ce, "Na sani ai, me ta zo yi?" Zai ta ce, "Abba ne ke son yin magana da su, ita da Asra da Habib." Wayar Zai yayi ringing, ta ce, "Sultana, zauna, bari na yi ma Daddy magana." Ta faɗi tare da fita. Sultana a hankali ta zauna kanta a ƙasa. Anti Uwani ta ce, "Banza jarababbiya, juya kawai." Ta faɗi hakan daidai Surayya ta shigo. Sultana ta ɗago kanta ta yi, bata san sanda hawaye yake bin fuskarta ba. Maimaita maganar ta yi, "Juya." Anti Uwani ta ce, "Ko ba juyar ba ce, ko barin kwan kaza kin taɓa yi? Ken da kike da shi ai ya zama na banza, tunda ke ba kowa bace wurin miji. Da rabuwa da Habib kika yi ya fi miki sauƙi." Sultana ganin duk mutanen da ke falo suna binta da ido yasa ta yi saurin miƙewa tana kuka da gudu ta fita. Hanyar gate ta tana shirin fita suka ci karo da Yayi Zee. Sultana bata tsaya jin me za ta ce mata ba ta fita. Wurin mota ta je ta buɗe ta shiga tana kuka. Surayya ce ta fito, ganin ta ta yi a mota. Ta nufi inda take. Knocking ɗin glass ɗin motar ta yi. Sultana ta ɗago da kai inda ta yi jagab saboda kuka. Sauke glass ɗin motar ta yi. Surayya ta ce, "Anti Sultana, don Allah ki yi haƙuri. Na san abin da suka yi ba su kyauta ba." Sultana ta ciro tissue paper. Goge fuskarta ta yi tare da cewa, "Abba yana ciki, shi yake nema na." Surayya ta ce, "Eh, mu je." Su yaya Habib ɗin ma suna falo. Sultana fitowa ta yi tare da rufe motar. Tafiya suka yi har suka isa side ɗin Abba. Surayya ce ta shiga gaba, Sultana ta bi bayanta. Habib na zaune shi da Asir a saman kujera. Sultana sallama ta yi, duk suka amsa. Abba ne ya ce, "Shigo Sultana." Shigowa ta yi ta zauna a ƙasa, nesa da su Habib. Abba ne ya ce, "Ya kika zauna a ƙasa?" Sultana ta ce, "Ba komai Abba, nan ma ya yi." Har cikin zuciyar Abba, Sultana ta yi mishi. Habib kallo ya bi Sultana da shi ganin yadda idanuwanta ya canza zuwa red. Ya san kuka ta yi. Abba ne ya fara da cewa, "Habib, to gashi Allah ya baka mata biyu. Habib, abu na farko da nake so ka sani, adalci.
Ka zama mai adalci a tsakaninsu. Da Sultana da Asra duk su matanka ne, kai ne babba saboda su yara ne, kai za ka sa su a hanya, ka zama adali mai tsoron Allah a gurin iyalinka. Kowace mace da ka gani daraja gare ta. Ke kuma Asra, ki ba ma Sultana girmanta, duk da na san za ki yi age mate. Kallon Asra ya yi tare da cewa, "Shekarar ki nawa?" Asra ta ce 22. Abba ya ce, "Ke fa Sultana?" Ta ce 21. Abba murmushi ya yi. Abba ya yi ya ce, "To Asra, duk da akwai tazarar shekara ɗaya a tsakaninku, ki ba ta girmanta. Sultana, ke kuma ki ɗauke ta tamkar 'yar uwarki, ku haɗa kai ku kula da mijinku." Godiya suka yi suka miƙe suka fita. Sultana ta fara fita. Ko da ta fita bata jira komai ba ta wuce. Habib suna fitowa ya hango ta har ta kusa fita gate. Murmushi yayi dan ya san dama ba za ta tsaya ba. Sultana kai tsaye gida ta wuce. Habib kuwa zuwa magariba mutane sun fara ragewa. Fat ɗin shi ya buɗe ya shiga, ba kowa, ko ina a gyare. Sallah yayi ya dawo, Asra na kwance akan kujera da alama ta gaji. Habib ya zauna tare da cewa, "Baby, kin gaji ne?" Murmushi ta yi tare da matsowa ta ɗora kanta bisa jikin shi tare da cewa, "Baby, wallahi na gaji, jikina har ciwo yake." Muryar Zai suka ji tana faɗin, "Habib, ka ji me ya faru?" Habib ture Asra ya fara ƙoƙarin yi daga jikin shi, amma ta ƙi tashi. Ko ganin Zai bai sa ta tashi ba. Habib cikin yanayin jin kunya ya ce, "Me ya faru?" Zai ta ce, "Anti Uwani ce wai dan Sultana ta zo shine take ta faɗin baƙar magana, har tana ce mata kyan da take da shi na banza ne saboda ita ba komai bace gurinka, har da ce mata banza juya." Habib cikin yanayin fushi ya ce, "Juya, to me ta yi mata?" Zai ta ce, "Wai 2 days ma da suka wuce ta zo gaishe da Hajiya, nan ma aka yi mata wulaƙanci har da Hajiya. Wai idan ta ji ba za ta iya zama ba, ta koma gidansu tunda ita ba ɗiyar mutunci ba ce." Habib shiru ya. Zai ta ce, "Habib, wannan fa bai dace ba. Sultana fa matarka ce, don kawai ka ƙara aure sai su tsane ta. Kowa ai da irin halin shi, kuma ai haihuwa na Allah ne, kuma zan je in ji ita Najima ina ta ga rainin da ta zo ta ce ma Hajiya Sultana ta raina ka." Ta faɗi tare da fita. Wurin Najima ta je ta yi mata faɗa sosai tare da cewa idan haka za ta yi, sai ta bar gidan Habib ɗin da zama. Habib kuwa ya yi ƙoƙarin kiran Sultana, amma Asra ta ɗauke mishi hankali. Sultana bayan ta yi sallah, falo ta zauna tana kallo. Bayan ta gama ta je bedroom za ta kwanta, maganar Anti Uwani ta fara yi mata yawo a cikin kai. Ganin ba za ta iya bacci mai daɗi ba yasa ta sake shan maganin bacci ta kwanta. Washe gari Habib suka ɗauki hanya Abuja. Sultana kuwa abin da yake damunta shine shan magani da take yi, sai dai damuwa alhamdulillah da sauƙi. Habib ƙarfe 2 suka isa Abuja, ciki suka shiga a babban falo. Asra bin falon ta da kallo tare da cewa, "Baby, wai tare da ita ɗin za mu zauna?" Habib zama yayi tare da cewa, "Ke da sister ɗinki, don Allah ku zama tamkar 'yan uwa." Asra murmushi ta yi ta zauna tare da cewa, "Habib, yadda nake so mu ji daɗin auren mu, ba na son a ce wata tana tare da mu a gidan nan." Habib ya ce, "Ba ni da burin raba gida. Asra, ke fa kika yi min alƙawarin zama lafiya da ita." Asra ta yamutsa fuska tare da miƙewa ta zo daidai fuskar shi. Kissing ɗin shi ta yi a kumatu tare da cewa, "Yes baby, komai kake so zan yi, kar ka damu, babu matsala." Habib jawo ta ya jiki tare da shafa fuskar ta ya ce, "Thanks baby. Asra, please ki cika alƙawari." Kai ta gaɗa alamar to. Habib ɗaukan ta yayi a hannu yayi sama da ita. Suna shiga bedroom ya sauke ta akan bed, lumshe idanuwa ta yi. Habib murmushi yayi tare da miƙewa ya ce, "Bari na sayo mana abinci ko?" Asra buɗe ido ta yi tare da cewa, "No baby, bari zan yi, ba zan yadda kana cin abincin waje ba." Ta faɗi tare da miƙewa ta fita. Habib wanka ya shiga ya canza kaya. Sanda ya sauko falo, Asra har ta yi spaghetti jollof. Akan dining ya je ta jere, ta zuba plate ɗaya. Habib da murmushi ya zo gurin dining ɗin ya zauna, ganin abinci a plate ɗaya ya ce, "Ke fa baby?" Ta zauna kusa da shi tare da cewa, "Tare za mu ci Habib. Ba zan yarda muna raba plate ba, 'cause zaman tamkar mutum ɗaya, za mu zama tamkar mutum ɗaya." Sultana ce ta faɗo mishi a rai. Asra ta katse shi da cewa, "Oya, gashi ka ci." Abincin ta fara bashi a baki, shi ma yana bata. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Habib ba. Suka gama, Asra ce ta fara rufe ido tare da cewa, "Habib, bacci nake ji." Ya ce, "Okay, mu je ki yi wanka." To, Miƙewa ta yi suka shiga ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul. Habib na kwance, zagayowa ta yi ta kwanta kusa da shi, ya yi saurin buɗe ido. Murmushi ta yi, Habib ya ji wani irin abu daga cikin kai har ƙafar shi. Kissing ɗinta ya fara yi, Asra ta fara maida mishi. Habib duk ya fita yanayin shi. Asra kuwa sai ƙoƙarin saka Habib farin ciki take. Habib yau ya sami yadda yake so, shi da kanshi ya ɗauki Asra ya sake mata wanka, shi ma ya yi, sannan suka zo suka fara baccin daɗi. Habib rungume da Asra ya kwana yana ajiyar zuciya. Washe gari ƙarfe 10 Habib ya buɗe idon shi ya ga Asra ba ta kusa da shi. Miƙewa ya je ya yi wanka ya fito ya shirya cikin brown shadda ɗin shi. Ya shirya cikin brown shadda ɗin shi ya sauko ƙasa. Tana tsaye a gurin dining, da alama breakfast ta gama. Habib hannu ya sa ta baya ya rungume ta. Asra murmushi ta yi tare da cewa, "Morning, baby." Habib kissing ɗinta ya yi a kumatu tare da cewa, "Thank you so much, Asra." Asra ta yi murmushi tare da cewa, "Thank for what?" Ya zo daidai kunnenta ya ce, "For the last night." Dariya suka yi a tare. Zama ya yi suka yi breakfast, suna gamawa suka dawo falo. A kan cinyar shi ta saka kanta suna kallo rungume da juna. Sultana kuwa sai 1 ta farka daga baccin da take yi. Wanka ta yi ta zo ta yi sallah. Falo ta sakko, Aimana na zaune tana kallo. Sultana ta zauna tare da cewa, "Aimana, kina kallo ne?" Aimana ta ɗaga kai alamar eh, sannan ta ce, "Yaushe za ki koma?" Sultana ta ɗan yi mata wani kallo tare da cewa, "Ina zan koma?" Aimana ta ce, "Gidanki mana." Sultana ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Aimana, ai ba ni da gida ni." Aimana ta ce, "Sultana, ya kike haka ne? Saboda wata ki haƙura da abin da kike so?" Sultana ta yi murmushin takaici tare da cewa, "Aimana, dole na haƙura mana, saboda maybe dama ba saboda ni aka yi Habib ba, na bar wa Asra. Kawai ni ki yi min addu'a Allah ya bani haƙuri, kuma ya bani damar ci gaba da canza rayuwata." Aimana, ke kin san da ban fara ƙoƙarin canza kaina ba, ko time ɗin wannan magana ba ni da shi. To amma yanzu zan zauna na yi magana da ke sosai. Aimana, na yi ƙoƙari. Aimana ta yi murmushi tare da cewa, "Ki dai ƙara haƙuri please. Na sani kina son yaya Habib, kina ɓoyewa ne." Sultana shiru ta yi bata ce komai ba. Habib kuwa a gida ya yi ni. Asra na matuƙar bashi kulawa, haka shi ma ya bata kulawa. Bayan kwana 4, Sultana yau ta tashi da wuri, kasancewa ta fara rage shan maganin bacci. Tana kicin tana dafa indomi, yanzu hankalinta ya ɗan fara kwanciya. Ba ta tare da tunani. Muryar Daddy ɗinta ta ji yana kiranta a falo. Sultana ta fito, yana zaune, zama ta yi tare da cewa, "Daddy, sannu." Zama ya yi tare da cewa, "Eh, amma ina so na ji yaushe za ki tafi, saboda ni zan wuce abroad gobe." Sultana ta ce, "Daddy, maybe har ka dawo ina nan." Daddy ya ce, "Sultana, zan yi kusan 2 months fa." Sultana ta ce, "To maybe zan wuce kafin ka dawo." Daddy ya ce, "Baki da wata matsala ta kuɗi dai ko?" Sultana ta ce, "Daddy, ina son kuɗi, ba ni da shi a hannu yanzu." Daddy ya ce, "To zan turo miki." Bayan shi babu komai Sultana ta ce, "Daddy, time ɗin biyan school fees yayi." Daddy ya ce, "To duk zan turo miki da su, Sultana." Sultana ta ce, "Abba, please, mota na ya zama old." Daddy murmushi yayi ya ce, "Sultana, Habib ba zai canza miki ba ne?" Ta yi shiru. Daddy ya ce, "To zan sa a kawo miki kafin ki tafi. Tsohon naki sai ki bawa Aimana kafin ita ma na canza mata." Godiya Sultana ta yi sosai cike da farin ciki. Haka Daddy ya fita a ran 4 Habib ya ɗauki Asra suka fito yawo. Sun jima sai wurin Maghrib suka dawo. Habib dai soyayyar shi da Asra kamar ba za a daina ba. Sultana kuwa cikin 2 weeks ta yi ƙiba sosai, jikinta ya dawo, ya ƙara kyau sosai, ta yi yellow, fuskarta ya yi fresh, ta cika ta yi kyau sosai. Tana kwance a bedroom wayar ta yi ringing, namban Mina ta gani. Cikin murmushi ta yi picking, Mina ce ta fara da cewa, "Sultana, week ɗin biki na fa ya shigo, amma baki dawo ba." Sultana ta ce, "Oh, wannan week ɗin ne?" Mina ta ce, "I, da alama KD ta yi miki daɗi, tun da gashi kusan 2 weeks kina nan." Sultana ta yi dariya tare da cewa, "Ai ba ma yanzu zan dawo ba, amma zan zo bikin naki nan da 2 days." Mina ta ce, "Sultana, anya kuwa kina nufin Habib shi ya yarda ki ƙara wani zama?" Sultana ta ce, "Mina, ai bana neman yardar Habib. Please mu daina wannan magana." Sallama suka yi, kowa ya kashe wayan. Sultana baya.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.